Kurman allo.
Kar ki sake ki buɗe ƙofar nan.
Akwai fa magana.
Kar ki buɗe ƙofa. Gani nan dawowa.
Ni fa akwai abin da nake kallo fa. Ina fa duba da cewa saura kwana 2 sha'anin bikin nan fa magana ta taso. Amma wanda ya ga yaron nan ma a cikin garin nan ban gan shi ba. Na kuma yi tambaya. Kai waya sama in ka buga duk ya kashe layukan gaba ɗaya ba a samu. Ba ba. Ni fa akwai abin da hankali na ke bani fa. Akwai lauje cikin naɗi. Hankali na bai gama kwanciya ba akan maganar nan.
Ni duk ba wannan ne ya fi damuna ba. Yanzu me zan ce wa mutane? Tun na rarraba cingam na gaya wa kowa yanzu jibi ne fa kamu. A ce wannan al'amari ya faru haka. Yanzu me zan ce musu? Na san yanzu kaga Safiya kishiya, ka san ita Allah Allah take ta ji biki. Ta je ta ɗebi na banza har a leda a zuba a jaka. To yanzu aka ce an ɗaga bikin nan na tabbatar ita za ta fara yawon yi da ni a garin nan. Ina ɗagan hankali.
Anya, anya, yaron nan ba so ke tozarta mu ba kuwa?
To a gaskiya ku da sake wai an bai mai kaza kafa. Abin da ba zai yiwu ba ne shi ya isa ya tozarta mu? Kawai sai a ɗau matakin da aka ga ya dace a kan wannan al'amari. Ka zauna ka nutsu ka yanke hukunci. Ka san shi hukunci cikin fushi ma ba shi da kyau. Ka nutsu sai ka yanke abin da za iya kamata mu ɗau mataki a kai. Duk fa na gama rabo. Ƙawaye na kaga daga Kaduna, daga Jos, daga Sokoto, Maiduguri. Duk fa na gama aika musu za su hallara a garin nan. Me zan ce da mutane to me ma zan ce ne ni?
Ai Hadiza ban ɗauka zan dawo gida in same ki ba. Na ɗauka ai yanzu kina gidan Hajiya.
Wallahi na tsaya na dafa mata abinci.
Eh to in dai wannan ne kin yi kyan kai. Ina so ki daure ki dinga bata kulawa saboda kin ga aminin nan nata amini na ne. Yadda ta ɗauke shi haka ta ɗauke ni, kin ga ta zama uwa gare ni.
Gaskiya ne.
Yawwa, don haka ki tashi ki garzaya ki je ki kai mata.
An gama mai gida, yanzu zan tafi. To ai ni ka na yi kulliya gashi ka ga yadda ne kuma ka ce min na yi kyau ba kai wani fuska kake a haka.
Ai da kika ga na shigo ina murmushi kyan da kika yi ne yasa da na balbale ki da bala'i. Da na ga ɗan kwali daban zani daban wane ne daban tashi ki je Allah mun ce miki.
A'a. Maryama, har yanzu kina nan kina zaune kina kukan nan ba zai kare ba? Wace irin rayuwa kike nema ki sa kanki a ciki? Ki yi haƙuri mana. Komai kika gani fa kaddara ce daga Allah. Ki wakkala wa Allah ya ishe ki komai. Duk abin da kika ga mutum bai samu ba a duniya wallahi Allah bai raban shi ba ne. In Allah ya ce yaron nan mijinki ne kina lafiyayyen wurin ki zai zo ya same ki. Ki yi haƙuri in kuma kukan kike ganin cewa shine mafita to ki ci gaba da yi. In kin gama sai ki je abban ki yana kira. Ki yi haƙuri, ki je baban ki na kiran ki.
Kin samu labarin inda Al'amin yake ko har yanzu shiru? Na'am?
Ki yi magana mana, ana miki magana. Ki buɗe baki ki magana.
Samu ba.
To kikin ji. Kina da wani wanda hankalinki ya natsu da shi a zuciyarki kike ganin cewa zai iya riƙe ki amana? Ko kuwa babu?
Ba ni da shi.
To na ji wannan. Amma a ƙarin kwanakin da zan baki shine sati ɗaya. Idan har bai dawo ba, to zan ba da ke ga wanda na ga cewa zai iya kare darajata da mutuncina da gidana da kuma naki haƙƙin. Wannan shine maganata.
Abba, Al'amin shi ne wanda ya cancanta ya zama mijina, Abba. Shi ne zai kare hakkina a matsayin matar shi, shi ne adali da zan iya zama da shi a matsayina na matar shi, Abba.
Wannan fa abin da ya shafe ki ne kike faɗa.
Abba.
Ke, ba ma son jin komai daga bakinki. Wannan umarni ne aka baki, ba wai shawarar ki ake nema. Don haka ki tashi kawai ki tafi. Wannan abin da ban tsoro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samira, ki kwantar da hankalinki don Allah ki daina kukan nan. Ina son ki san cewa duk ƙaddarar da ta samu ɗan adam, Allah ne ya aiko mar da ita. Kuma in Allah yadda Allah zai bayyana Aminu inda ya shiga.
Da ya hankali na sai kwanta bayan bana tare da farin ciki. Aminu shine rayuwata, shine jin daɗi, shine garkuwa na.
Haka ne, dole ki kasance cikin ɗimuwa da tashin hankali sakamakon rashin Aminu a kusa da ki. Amma duk da haka dai mu bar wa Allah komai mu ci gaba da addu'a. Kuma ina tabbatar miki mun ba da cikiyarsa inda ya dace mu ba da cikiyarsa. Don haka Allah zai bayyana shi.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Babu komai. Wannan yi wa kai ne saboda mun riga mun zama ɗaya.
Kurman allo.
Ta soyayyar ki ta fi tsauni girma. Zana yi miki tsantsar so tun da kin ban dama. Irin yaban da nake miki ke ma za ki gane alama. Ke kaɗai ce ke da fada a zuciya ta kin yi sa'a.
Zan sakar maka linzami,
A san kina da ɗagaimi,
zama na jin daɗi zami.
na ji kin yi kalami.
Zuciya ta yau zan baka tun da ka da kaimi. Gani za na shigo fadar ka na cire takalmi. Zani ma lafazi mai daɗi har da tausa kalami. Dan gurin ka nake samun farin ciki har na yi fara'a.
So ki bani na baki musaya mi da basir kulle. Mi zama na lumana zaman mu da ke babu kwalele.
Mai ƙudiri gare ka mijina, komai in ka ce mini zane da'a.
Ba na cin irin wannan abinci. Likita ya hana ni ci don ba ni da lafiya.
To ai da ba lafiyar gare ka ba. In za ka ci ka ci, in ba za ka ci ba kuma ka bar shi.
Ranka ya daɗe, wannan shine hoton wanda muke nema ba mu gan shi ba. Mun dudduba ba inda ba mu duba ba, amma ba mu gan shi ba.
Shi ne wannan ko?
Shine.
To kar ka samu damuwa. In Allah ya da kamar mun same shi mun gama. Yanzu za mu yi sigina kowane street, kowane division. Ka gane, in Allah ya da za a same shi. Kuma mu daman aikinmu mu ƙwato wa mai aiki haƙƙinsa.
Haka ne.
Yauwa, aikinmu kenan. Duk wanda ya zo gurinmu, mu aikinmu kenan. Duk inda yake za mu same shi. Insha Allah kamar ya zo wajen mu.
Ba na gode sosai. Na gode. Allah kuma ya ƙara lafiya.
Amin.
Na gode. Na gode lafiya.
Insha Allah za mu neme shi.
To shi kenan, ba damuwa. Yawa.
Sagar! A kamar wajen business ɗinsa haka. Ba shi da waɗansu maƙiya ko a unguwa ko kuma ka san harkar rayuwa.
Haka ne, ka san mutum baya rasa irin waɗannan mahassada da maƙiya. Dole ne a samu. Ba na mantawa yana bani labarin wani mutum wai Alhaji Madu.
Alhaji Madu.
Ƙwarai bas ina ganin ba su cika jituwa da wannan mutumin ba. Saboda ya gaya min ba mutumin kirki ba ne. Kuma Alhaji Madun yakan yi barazana ga shi Al'amin ɗin. Kusan ce ma yana barazana ga rayuwarsa dai kawai.
To yanzu ya za a iya samun adres ɗinsa?
Eh, wannan abu ne mai sauƙi, zan iya nema maka adireshinsa, amma gaskiya ban da number wayarsa.
Ai sai mu invite, za mu invite. Na gode. Sauka lafiya.
Kana ji? Billahi la ilaha illa huwa, wani lokaci ba kyau gare ka ba. Ana san halinka. Musamman in kana dariya kan
Wanne ne daga ciki? Su ne waɗannan?
Su ne.
Kamar ya mu magana ga suna
Dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah, ku taimaka, ku fito min da mijina. Wallahi shi ne gatana, shi ne rayuwana, da shi na dogara.
Da Allah da a'a.
Na san ku kuke da matsala da shi. Ku yi haƙuri da Allah. Kuma na tabbata ku dai musulmai ne, ba kwa tunanin mutuwa. Dan Allah ku taimaka ku fito min da mijina.
Kai ka santa ne? Ni ban santa ba.
Ba kwa tunanin mutuwa?
Ya baka san da mata ne ce ba. A to kuma ya zaki ki zo ki ce wani muna da mijinki ai abokin sana'a mu ne. Ina da magana.
Ina jin ka.
Ita wannan baiwar Allah da ku dai ta baka kula sai akwai taɓin hankali tare ta ba ne?
Don ba taɓa hankali ba ya magana ba mu san mu taimaka ma aljanu ne mu? Na ce aljanu ne mu, Alhaji Yusuf kai magana mana. Aljanu ne mu saboda Allah.
To ai abin da yake da akwai ni mamaki ne ta zo ta ce ka fito mata da mijinta. To kuma ni na san cewa
Kamar ya ta ce fa ku taimaka ku fito min da miji.
Na san ku ne kuke da matsala da shi.
To ka ji fa ta ce take ta ba.
Ku ne kuke da matsala da shi dan Allah dan Annabi.
Ka ji fa take ta ba. Haba kamar ya
Ni dai duk ba wannan ba. Dan Allah dan Annabi. Dan girman Alkur'ani. Ku taimaka ku fito min da mijina. Wallahi ba da wani gata sai shi.
Ke baiwa Allah. Haba.
Kinga da Allah wannan abu ne haka. A ranka daɗe. Kar ka biya ta tata. Abin da nake so da kai a matsayinka na babban jami'i da aka ɗauko ka ba koya ma aiki zan ba. Yawwa kaga ba ƙara ta kawo maka ba. A tana neman alfarma ne. Shi Alhaji inda ya sa mata mijinta ya fito da shi. To kaga akwai buƙatar ka bincike.
A ina zo yanzu.
To ai kai ma na gane ka hadda shi ka.
Wa
Yawwa to ka
Na gane ka.
a to wallahi ba ta da hankali.
ji magana.
A wallahi ba ta da hankali.
To na gaya maka ai. Ha, ai sai na gaya maka ai.
Wallahi hadda shi.
Eh, na gaya maka.
Wallahi tallahi sai dai kama. Ni da nake rayuwa ta a Lagos.
Aminu ba zuwa Lagos? Ke Aminu ba zuwa Lagos? To ba ka ji?
Yana zuwa.
Ha?
Wallahi tare suke kuma da shi suke da matsala.
Haba malam. To kuma ka da ka. A'a, kake mana kin ga nan fa muna da baki ana kake mana ihu.
Kaga yanzu dai za mu bincike akan wannan abun.
A kai ka kwantar da hankalinka ka je ofis ɗin shi in ya samu lokaci sai ya zo.
Wai kamar ya zo.
Dan Allah ya tafi da su ban tafi da su.
A ina zuwa. A dala ni a gudu ku dakata.
Yi haƙuri, za mu sa ido a kanka.
Ya kai na.
A kanka za mu sa ido ma.
A haba ranka daɗe.
Ai a kanka take. Mu je hajiya rabu da su.
A dala ina zuwa, dala ina zuwa Yusuf. Haba hauka ake yi?
Mu je, mu je hajiya.
Officer. Officer.
Sauka lafiya. Allah ya tsare.
Officer. Yo Allah ya tsare ni.
Ai maimakon in an kama mu gaba ɗaya mu biyu wa zai belin wani?
A da Allah Yusuf.
Ƙara kai in ma ta kama sai ka.
Na shiga damuwa, na shiga ɗimuwa, na shiga damuwa. Me ke faruwa da ni? Su ne damuwar koni. Ni tsoron Allah ya sa ban ni da damuwa guda guda a rai. Matsalata matata, matsalata sirkata, kurman allo.
Aji Yusuf sai ka mata bayani.
A'a, wani irin ai bayani ga ni ga ka Alhaji haba. Ita ma ta san me ta yi.
Ai ni ban fahimce ku ba.
Ya bai wajewa.
Eh.
Haba Hajiya Zulai. Mu abin da muke magana ba zai yiwu ba fi sabilillahi in amarya ba ta hau doki ba za a dora mata kaya ba. Ehe, domin ba zai yiwu ba mu samu biyan buƙata ba. Ke kuma kin tattare dukiya kin zauna a kai, kuma mu nan ba mu sami biyan buƙata ba, kin kewaya kun haɗa kai da sirkinki ya ƙiye mana abin da ya kamata.
Ba abin da ki sani sai dai ki haɗiya baki san ki biya mana buƙata ba.
To ai ni daman kaza ce uwar tsatsaga. Ba ku watsa ba ma na bi na tona na tsatsaga bare kun watsa?
To za ki sha gishiri kuwa.
Kuma ni tururuwa ce uwar jido. Kuma lokacin da kuka zo ba katin gayyata na baku ba. Na gayyace ku?
To a
Ku zo mu haɗa harƙalla tsakanina da ku?
ki gayyace mu ba amma kuma muka ba kika hadiya?
Kuna da shaida a rubuce da na karɓi kuɗin ku?
Akwai akwai domin transaction muka yi aka sa kuɗi a banki akwai shaida.
Kuma duk duniya ta yi da tela.
Kwarai kuwa.
Alhaji Madu, idan ba za ka damu ba, da Allah ka ɗan tsaya zan ɗan yi wani abu.
Eh.
Hajiya, dan mu fito wani.
Me zan maka? Matsowa ta wuce gani gaka?
A'a.
Da Allah duk mu bar maganar wasa.
Ka sako kenan.
Idan buƙatar nan ba za ta biya ba, yanzu menene ya rage a ƙasa?
Yau magana buƙata ai an kai bango.
Ya za mu yi mu karɓi kuɗin mu?
Ai an kai bango, magana buƙata dai ba za ta biya ba. Kuma duk wani kulli da muka yi ya kwanci. Kuma ni na san na karɓi kuɗi, amma ku kun san ba a bari a kwashe duka. Za ku samu abin da kuka samu ba duba.
Haji Yusuf.
Yawwa, na ci iya abin da na ci.
Wato duk lalatarka, ko wanda fi ka
A ko da ya fi ka. Ko wanda zo Alhaji Yusuf. Kana ji? Eh, ta ba mu abin da zai samu. Mu gani amma mai kauri.
Eh, zan tattaro muku ba yanzu ba.
Eh, amma ba za ba mu
Wannan na rantse da Allah zaki daɗe a lahira a tsaye. Kai muna ta tattauna da ke wallahi.
Eh, da yake kai kake sikirinin ba.
Wallahi.
Ya Alhaji Yusuf. Wata ta ba mu kaɗan ɗin amma mai kauri.
Da Allah ni ku ban guri.
Ke, Hajiya Zulai.
Kinga.
Zan biyo ki cikin gidan nan fa.
Me?
Sai mu shigo cikin gidan.
Gayyata ku ne? Maza ku sauka. Ai shi yasa yau ban ba ku gurin zama ba, ko ruwan sanyi ban ba ku ba. Kuma wallahi mutum ya shigo min falo in bai iyo. Yanzu in haɗa muku na barin gari.
Wato ga barayi.
Ƙwarai kuwa.
Ba za a shiga wani manyan barauniya.
Kawai ku zo ku dame ni babu gaira babu dalili. Ni na gayyace ku? Eh.
To fa sai an ba da kuɗin nan.
Eh, da ganin girman nan ka san dukiyar al'umma ce.
Dukiyar al'umma ce.
Wallahi dukiyar al'umma ce. Wannan matar gidan.
Na shiga damuwa, na shiga ɗimuwa, na shiga damuwa. Me ke faruwa da ni? Su ne damuwar ko ni. Ni tsoron Allah ya sa ban ni da damuwa koda koda a rai. Matsalata matata, matsalata sirkata, kurman Allah. Kar da ki tauye mini haƙƙina ne, kar da ki sa damuwa